Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, inda a ciki muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai waɗanda muke da su a wannan zamanin, ko kuma watakila babu su amma har yanzu ba mu gushe ba muna cikin tasirinsu. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan Shi'a Ismailiyya, inda muka yi faɗi cewa su waye Shi'a Ismailiyya, tarihinsu da kuma wani nau'i na kashe-kashensu tun daga kan Ismailiyya. Mun yi magana akan Ismailiyya al'ubaidiyya ta asali, wacce muka ce ta daga baya ta rabu gida biyu, ya zamanto akwai wasu da ake kira da alkaramita suka fita daga wannan Ismailiyyar. Ita ma Shi'a Ismailiyya Ubaidiyya haka dai ta yi ta tafiya har ta kafa daula, daga baya kuma ta rabu gida biyu tsakanin Nizariya da kuma waɗanda ake kira da Musta'aliya, wanda daga baya dai su ne dai Musta'aliya a yau ake kiransu da Albuhara, suna nan a nan Indiya da Pakistan da wasu ƙasashe. Hakanan kuma su kuma An-Nizariya ko Alhashashiyun a wancan lokacin su ne ake kira yanzu da Al'agha Khaniya, mutanen Aga Khan. Yau insha Allah za mu tashi a ƙungiya ɗayan ɓarin, wato shi ne Alƙaramita. Lokaci ya bamu dama sai mu shiga magana akan aƙidunsu da kuma watakila inda suke a yau idan har akwai su. Alƙaramita ana danganta su ne zuwa ga wani da ake kira, wani mutumi da ake kiran shi da Hamdan ibn Qurmut, Hamdan Qurmut ibn al-Ash'ath. Shi wannan Qurmut ɗin laƙabi ne na wacce wanda yana nufin kamar gajere kenan, ko kuma wanda watakila yake da siraran kafafuwa. Shi wannan Hamdan ibn Qurmut ɗin ya karɓi da'awar karamitancin ne, ko kace ya karɓi da'awar Ismailiya ne a hannun Hussein al-Ahwazi, wanda iyayen gidansa wanda su ne zuriyar su Abdullah ibn Maimun al-Qaddah suka aiko shi daga can garin Salamiya. Salamiya gari ne yana nan a ƙasar Syria, wanda a yau yana ɗaya daga cikin garuruwan da su Ismailiya din suke da yawa a nan Syria din. Aka aiko Hussein al-Ahwazi, Hussein al-Ahwazi ya zo yi da'awa, to a da'awar tasa kuma sai ya zamanto shi Hamdan din ya karɓi wannan da'awar. Daga nan kuma ya kuma himmatu sosai, ya bada ƙwazo sosai, inda ya dinga samun ƙarin girma a harkar da'awar, tunda su harkar da'awar tasu kamar wani gidan soja ne. Akwai kamar irin akwai mataki-mataki har zuwa da matakin ƙarshe na can ƙololuwa kenan, wanda daga kai sai imam. To shi Hamdan ibn Qurmut ya dinga samun ɗaukaka a ciki, har ma dai daga ƙarshe ma bayan mutuwar shi wannan wake da suna, bayan mutuwar shi wannan Hussein al-Ahwazi din, sai zamanto shi Hamdan ibn Qurmut shine kamar irin jagora a cikin tafiya. Hamdan ibn Qurmut za a iya cewa ya ƙara kamar irin ƙara bunƙasa da'awar Ismailiya ɗin, wanda hakan ta sa sai ake kiran mabiyansa ma da Alƙaramita, nisbatan zuwa gare shi kenan. Hamdan ibn Qurmut mutanensa sun yawa sosai waɗanda suka yi imani da da'awarsa, har ta kai ma ta kawo ya gina musu wani gida a nan garin Kufa wanda ya sa mai suna Darul Hijra a shekara ta 277. Sannan kuma a cikin wannan Darul Hijra ɗin kuma ya kuma farlanta musu salloli guda 50 a rana. Wanda ya san cewa da musulmai sallah biyar suke, to su kuma 50 suka dawo suna yi, ban san me dalili ba. Hamdan ibn Qurmut yana da almajirai da yawa, kusan za ka yi cewa kusan waɗanda irin suka yi fice a cikin almajiransa akwai sirikinsa Abdan al-Ahwazi shi, sannan kuma akwai wani da ake kira da Alfaraj ibn Uthman al-Qashani wanda ake kiran shi da Zakrawi. Waɗannan su ne kusan manya-manyan almajiran shi wannan Hamdan ɗin. Daga baya kuma shi Hamdan ɗin kuma sai fuskanci cewa kamar akwai yaudara a da'awar Ismailiyya, sakamakon waɗanda suke can Salamiya ɗin suke ƙirarin cewa su ne ɓoyayyen limamai a immatu sitir, waɗanda suke zuriyar Muhammad ibn Ismail na ibn Jafar Sadiq. Sai fuskanci cewa kamar ƙarya suke, hasali ma ba su bane ba, ba su da alaƙa da su. Wannan mun yi magana akan wannan, wanda su ne wanda zuriyar su ne zuriyar Abdullah ibn Maimun al-Qaddah. A ƙarshe suka gudu suka je can, shugaban nasu a lokacin ya gudu ya je can ƙasashen Afirka ta Arewa, wato irin su Morocco, su Algeria da wannan, ya je kafa daula a can Tunisia, a nan Tunisia wacce ake kiranta da daular Ubaidiyya. To shi da ya gano haka, to kuma shi kuma kawai sai musu tawaye. To da ya musu tawaye, to su kuma sai basu yadda da wannan ba, sakamakon yankin da yake yankin Iraki akwai mabiya da yawa. Hakan sai ta sa to kuma sai suka shiga kuma ƙoƙarin su ga ya za su yi su gama da shi, inda a ƙarshe dai suka iya haɗa wata haɗaka tsakaninsa da ɗalibinsa wanda ya karɓi dawar a hannunsa, wato Zakarawi kenan, Alfaraj ibn Uthman, Zakarawi ibn Mahrawi wanda ake mai lakabi da Zakarawi ibn Mahrawi. Aka haɗa baki da shi aka kashe shi Hamdan ibn Qurmut ɗin.
Da shi da Abdan sirikinsa kenan. Ana magana cewa an kashe su ne shekara ta 286. Bayan nan sai Zakarawai kuma sai zamanto kuma shi shine kamar irin jagoran Ismailiya Alkaramita kenan a nan Iraki. Ya zamanto shine jagoran Ismailiya Alkaramita a nan Iraki. Daga nan kuma abin da ya yi kuma sai ya ɓuya. Da ya ɓuya, daga nan kuma sai ya baza 'ya'yansa guda biyu, inda ya baza su nan yankin Sham kan cewa su je can su je su yi da'awar. To su kuma daman can ina kafin ya baza su dan dama sun tsara cewa da'awar za ta da su mata su, tunda dai abin ya zama dai yaudara da ƙarya, to kuma me zai hana to kuma kowa ma ya ce shi ma Ahlul Bait din ne, tunda duk abin da ake faɗa kenan. Wanda a sanadiyar ne ya zama to Karamita ta fita daga Iraki sun je Hasham. Akwai su a Iraki, amma kuma sai suka kuma nufi yankin Sham, inda a can kuma suka shiga kuma ƙoƙarin baza aƙidun su. Zakrawai ya tura 'ya'yansa guda biyu. Ɗansa na farko shine wanda ake kira da Yahya ibn Zakrawai, ana mai alkunya da Abul Qasim, wanda ya je can garin Sham ya je ya ƙarya, ya ce shi sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Yahya, kuma shi ɗin kuma ɗaya ne, kuma ya da'awar cewa shi ɗin daga cikin 'ya'yan Ismail ibn Ja'far ne, kuma yi wa kansa laƙabi, kuma ya zama to an fi sanin sa da Sheikh, kuma aka mai laƙabi da Sahibun Naqa saboda wata taguwarsa da yake hawa, yake cewa ai innaha ma'mura, ita ma an umarce ta, kuma irin kamar irin yana amfani da ita a matsayin dalili wanda yake nuna gaskiyarsa da kuma ingancin da'awarsa. Sakamakon haka sai zamanto da yawa daga cikin mutanen ƙauyuka da kuma jahilai, mutanen 'yan ƙauye da jahilai da yawa sun bi da'awarsa, sun kuma kewaye shi, sun kuma zamanto kamar irin sun kanannaɗe shi, ya zamanto yana da mutane da yawa. Daga nan kuma sai ya haɗa runduna, nan kuma sai shiga aukawa wasu ƙauyukan garin Dimashq, inda sai kaga ya aukawa gari ya kashe 'yan garin, sannan kuma ya kwashi matansa a matsayin cewa fursunonin yaƙi ne, ya kuma ƙona masallatai. Haka dai zamanto kamar dai irin dai wasu 'yan bandit dai a yau yadda ake fama da su. Sai kaga sun shiga gari sun ƙwace, sun yi kashe-kashe, sun kashe mutane, sun ƙona gari, kila ma su kwasa, su ma kwashi mutane har ma su ma yawa mata fyaɗe. To su ma irin haka suka dawo. Haka ne ta kai ta kawo dai wani lokaci ma har ma ya ma yi wa garin Dimashq ƙawanya. Garin Dimashq kuma, wanda ya san map ɗin ƙasar daular musulunci a wancan lokacin, yana ɗaya daga cikin garuruwa mafiya muhimmanci. Kusan bayan Baghdad za ka iya cewa kusan gari na biyu ko na uku to kuma shine garin Dimashq. To haka dai yayi, wanda wannan zai nuna maka irin ƙarfin da yake a ce har ya kai matakin da zai yi wa headquarter ta biyu a cikin daular musulunci ƙawanya. Haka dai ƙawanya dai, daga baya dai sai sojojin Masar, mutanen Masar, gwamnatin daular Abbasiya, gwamnan su na can Masar a lokacin sai ya aiko da runduna mai girma, wanda aka zo aka yi yaƙi da su. Ƙarshe ne aka karya su, aka kuma kashe shi wannan sahibin naka ɗin, wato Yahya ibn Zakarawi Abul Qasim kenan, a shekara ta 290. Bayan an kashe shi, sai kaninsa wanda suke tare da shi a lokacin, shi ma sai ya fito, shi ma ya bayyana cewa shi ma din na Albaiti ne, wato Al-Husayn ibn Zakarawi kenan, inda ya sake tattara waɗanda suka rage na Karamitar Sham, waɗanda suka bi da'awar wansa kenan, sannan kuma ya kira zuwa ga irin abin da ɗan uwansa yake kira a kai. Kuma da yawa kuma dai kamar yadda dai aka saba dai da yawa da mutanen ƙauyuka da kuma ragowar mutane da kuma irin gama garin mutane duk suka bi shi, ya ƙarfi. Shi kuma sai zama to ana mai lakabi da sahibu shama ko kuma sahibul khal. Shama saboda kamar irin dan abin nan na fuska, wani dan ɗigo haka, na manta sunan shi da ake kiran shi da Hausa, to irin wannan. Ya kuma da wacce wai wannan ɗigo na fuskar tasa shine ita ce alama da take nuna gaskiyarsa da kuma da'awarsa. Haka dai nan ma dai shi ma din da ya bi tafarki irin na dan uwansa, ya shiga kai wa garuruwa da ƙauyuka hare-hare, har ta kai ta kawo ma ya ma tunkari garin Dimashq, wanda ƙarshe da mutanen Dimashq da suka gaba su da iko sai suka nemi su yi sulhu akan za su dinga bashi wani haraji duk wani lokaci. Kamar dai irin da irin bandit a yau, zaka ga irin in sun gagar gwamnatoci, sai kaga ana magana a sulhu da su, saboda ana ganin sun fi ƙarfin gwamnati, to sai dai kaga ana ta ba su kuɗi. To su ma irin haka ne suka wannan. Daga baya kuma sai ya bar Dimashq ya je tunkari wasu yankuna na Hims, wanda gari ne shi ma yana nan a nan, wannan yana ɗaya daga cikin manyan garuruwan Syria a yau. Ya yi nasara kan wannan garin. Daga nan kuma sai ya tafi garin Hama, ya je nan ma kuma ya kashe-kashe. Da nan kuma sai tafi kuma zuwa garin Salamiya, wanda shine nan ne kamar irin headquarter ta Ismailiya ta asali kenan, wanda Ismailiya al-Ubaidiyya. Nan ma kuma ya shiga ya je kashe-kashe, wanda daga nan ne wasu jagororinsu daga nan duk suka gudu suka je can, aka je can aka je aka kafa daula ta wannan, ko kuma kace suka ƙarasa can aka je aka kafa daula, suka je suka haɗe da daular Ubaidiyya da aka kafa ta a can Tunusiya a wancan lokacin. Haka dai daga nan ya yi ta kashe-kashe ta wannan dai. A ƙarshe dai khalifar daular Abbasiyya al-Muktafi ya aiko mai da runduna, wacce kusan rundunar ta kai wajen adadin mutum 30,000, inda suka haɗu Da rundunar Alkaramita a nan wani wuri kusa da garin Hama. Aka shiga aka yaƙi sosai, aka kuma kakkashe su, aka kuma kama wasu mutane da yawa daga cikin mabiyansu, sannan kuma wasu kuma aka kuma tarwatsa su suka fantsama a cikin ƙauyuka. Shi kansa shi wannan sahibul khal ɗin, wannan Yahya ɗin, ƙarshe ba Yahya ba kai, Al-Husayn, ƙarshe ya gudu yana so ya koma Kufa, sai dai a ƙarshe an kama shi a hanya. Daga nan kuma aka kuma tattara shi, aka haɗa shi tare da fursunonin Alkaramita, aka kai su zuwa garin Baghdad. A can aka kashe su bayan an yanke masa hannuwa da kafafuwa gaba ɗaya. Haka duk ta faru ne a shekara ta 291. Wannan shine wanda kusan daga nan zaka iya cewa kusan daga nan ne zamanto bayan an kashe wannan kuma sai zamanto Karamita a garin Sham sun karye. Kaga kenan zaka iya cewa Karamita sun fara ne a Iraki da hannun shi kansa wannan mai da'awar ta farko, wa yake da suna wannan, Al-Husain al-Ahwazi. Hamdan ibn Qurmut ya karɓi da'awar, daga baya kuma ya zo ya tawaye. Mutanen Salamiya, wanda nan ne headquarter, suka haɗa kai aka kashe Hamdan ibn Qurmut. Zakarawai ya zamanto shine shugaba. To shi ma kuma sai sake yin tawaye, ya tura 'ya'yansa guda biyu can Sham domin su je can su baza da'awar Karamita. Da'awar da ta fara ci a can, sai dai kuma daga baya kuma sai ta karye a can. Amma dai har yanzu dai akwai Karamita a nan garin Iraki. Bayan faruwa haka sai Zakarawai sai sake bayyana, ya sake bayyana. Daman ya ɓoye shekara wajen 20, shekara wajen 20 yana ɓoye, sai bayyana. Daga nan kuma shi ma kuma sai shiga shi ma kuma tara runduna mabiyansa, ana kai farmaki, ana kai yaƙe-yaƙe a nan garin Iraki da kuma nan garin Kufa, a nan ƙasar Iraki, a nan garin Kufa. Har ta kai ta kawo wata rana ma ya ma shigo garin Kufa a wata runduna ana tsaka da Idi babba, babbar sallah kenan. A lokacin mutane ma suna ma masallacin Idi ana sallah. Daga nan kuma ya shiga ya hau mutane da farmaki. A dai ƙarshe da gwamnan garin, sarkin gwamnan Kufa ɗin, ya ma iya samu, ya ma iya tirjiya, sannan kuma ya dai iya dai kora shi dai. Shi wannan Zakarwai ɗin daga baya kuma haka nan ya zo ya zamanto ya shiga tattarewa mutum mahajjata a hanya, tunda inda yake kusan kamar irin hanyar mahajjata ne. Duk wanda zai taho daga Iraki ko kuma wataƙila ya taho daga Sham ko wani yanki, to kuma dole sai ya ratsa ta wannan hanya. To sai zamanto aikin da yake kuma kawai duk wata tawagar mahajjata idan ta zo sai ya tare su, sai ya kashe na kashewa, ya ƙwace dukiyoyinsu. Sannan kuma waɗanda suka tsira kuma, tunda Sahara ce, kaga haka za su yi ta tambele a Sahara har ƙarshe kishirwa ma ta ma kashe su. Haka ya zamanto yana yi, ya ma shiga kuma tare ma irin kamar irin kafila, irin ayari haka na kasuwanci da wannan. Daga baya dai sai khalifa dai Al-Muktafi ne shi ma again ne ya sake hada wata runduna, ya aika mai wata runduna mai wannan mai girma sosai, wanda aka ta je ta yaƙe shi kuma ta yi nasara, kuma aka kuma kashe shi, sannan kuma aka kuma cafke waɗanda suke tare da shi. Hakan duk ya faru ne a shekara ta 297, wanda kuma kashe shi Zakarawai ɗin sai zamanto kuma kamar irin an ƙara raunata, za ka yi cewa kamar irin an ƙara raunata ita tafiyar Karamita kenan a nan garin Kufa, a nan ƙasar Iraki. Akwai Karamitar Yaman. Karamitar Yaman su ne wanda su ma ɗin garin Yaman yana ɗaya daga cikin garuruwan da su Alkaramita ɗin suka tafi, kamar irin hankalinsu ya kai ga wannan garin, sakamakon gari ne wanda yake da wuyar sha'ani saboda duwatsu, gashi kuma ya yi nisa daga asalin headquarter ta khilafa. To kaga in ba wani abu ya faru kafin ma a ma samu labari har ma a ma iya ma'aiko runduna, to kaga lokaci ya ja sosai, abinda ake ma so a mai ma amma riga an yi. Sannan kuma garin in ma ta kama din ma za a yaƙi, to kaga gari ne wanda yake da wuyar sha'ani saboda akwai duwatsu, akwai kwazazzabo, wanda kafin a iya cima makiya a garin zai zama to yana da wahala, kamar dai wani dai Afghanistan a yau, haka ƙasar Yaman take. Sun aika masu da'awarsu, sun aika duwatsunsu guda biyu, wanda ɗayansu ana kiran shi da Ali ibn al-Fadl, akwai kuma Al-Hasan ibn Haushab. Su ne suka je can, suka je can, suka je can, suka wannan suka kuma shiga kuma yada aqidar Karamita, wanda dukkaninsu kuma duk sun yi nasara, kuma inda kuma suka dinga mamaye wasu garuruwa. A ƙarshe kuma su waɗanda suka shiga dai aiwatar da irin abin da 'yan uwansu Karamitar garin Iraki da kuma garin Sham suke yi na kisa da kuma kwashe da sata da kuma tare hanya da fashi da dai makamancin haka. Har daga baya dai Ali ibn al-Fadl ne ya samu da ya ci nasara ya shiga garin Sana'a, wanda shine kamar headquarter Yaman kenan, a shekara ta 293. Ya koma mai wannan garin da shi da sojojinsa, kuma ya kwana 15 babu abin da yake a wannan garin in ban da kisa da kwashe dukiyar mutane da fyaɗe da dai lalata dai gaba ɗaya.
Daga nan kuma haka dai tafiya dai kafin ta nisa kuma sai zamanto sun yi saɓani da Ali ibn al-Fadl, kuma har ma faɗa ma ya kaure tsakaninsu. A ƙarshe dai Ibn Haushab ya rasu a shekara ta 200 ta 302. Shi wannan Ali ibn al-Fadl din daga baya ma tafiya ma bayan ta ma tafiya ma ya mai da'awar annabta, ya da'awar cewa shi annabta ne, kuma sannan kuma ya kuma haramta ya kuma halatta duk wani abin da yake haramun. Ya kuma kasance yana cewa inni bu'ithtu bir rahati samha wal istibahatu al mahdha, lalle ni an aiko ni ne da hutu, iya hutu, sauƙaƙƙen hutu, sannan kuma da halattawa iya halattawa. Ma'ana an hutu nan iya hutu, abin da yake nufi da shi shine kamar irin barin ibada kenan, sannan kuma halatta din kuma shine kuma halatta duk wani abin da yake haramun ne. Da haka shi a wurinsa kaga kusan babu wata ibada, sannan kuma komai haramun ne, kamar yadda za mu zo za mu gani a wata waƙarsa da suke. A ƙarshe ma sai ya umarci ladaninsa akan cewa idan ya tashi kiran sallah to ya dinga ƙara ashhadu anna Ali ibn Fadl rasulullah. Haka ne. Haka nan kuma sannan kuma ya kuma umarci wasu kuyangunsa kan cewa su mai waƙa akan mimbarin masallacin Juma'a a gaban sojojinsa da wasu baituka, wanda baitukan zaka ga cike suke da kafirci da kuma nuna fito na fito da Allah. Wanda a cikin baitukan, baituka ne masu tsawo, amma a cikin baitukan yake magana cewa tawalla nabiyyu bani Hashim wa hadha nabiyyu bani Ya'rubi, cewa lokacin annabin bani Hashim ya riga ya wuce, wannan kuma annabi ne, wannan yanzu kuma kamar lokaci ne na annabin bani Ya'rub. Bani Ya'rub kabilar sashi kenan, yana nufin kenan shi kansa shi Ali ibn Fadl din. Yake cewa li kulli nabiyyin mada shari'atan wa hadhihi shara'i'u hadha an-nabi, yake cewa kowane annabin da ya wuce yana da shari'a, waɗannan kuma su ne shari'o'in wannan annabin, zai shiga ambatansu. Yace wa qad hatta anna furud as-salati wa hatta as-siyami wa lam yut'ibi, ya sauke mana farillar sallah, ma'ana duk wata sallah yanzu duk an sauke mana ma ba sai mun yi ba, sannan kuma ya kuma sauke mana kuma wajibcin azumi, kuma bai gajiyar ba, ma'ana kawai kamar irin hutu ce, bai wahalar da mu da sallah, bai kuma wahalar da mu da azumi ba. Yace idza salla nasu fala tanha, idza nasu sallu fala tanhadi, wa idza suwimu fakuli washrabi. Yace idan har mutane suka yi sallah to ke kuma kada ki tashi. Wannan yana da kuyangunsa kenan, wannan waƙoƙin da kuyangun nasa ne suke rera, wanda shi ya hada waƙar. Yace idan kuma mutane kuma aka azumtar da su, aka sa kamar irin tirsasa mutane ake su yi azumi, ya ce to ke ki ciki sha. Yace wala tatlubi sa'ya inda safa wala zawrat al-qabr fi Yathrib, ya ce kada kuma ki nemi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ma'ana duk irin kada kamar irin magana ake ta irin umara kenan ko hajji ma, duk irin ma kada ki, kuma kada kuma ki kuma ziyarci kabarin da ke Yathrib, wanda shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda asali sannan ne a musulunci cewa shi masallacin ake ziyarta ba wai kabarin ba. To amma kuma da yake su karamita tunda jahilai ne addini, gani suke kamar irin shi kabarin ake niƙar gari aje a ma ziyarta, alhalin ba shi ake niƙar gari ba, shi masallacin ake niƙar gari, wanda wannan shine asali a sunna. Daga baya kuma ya zamanto kuma an samu waɗanda suka karkace daga wannan abun, sai kaga mutum ya niƙe gari ya tafi, ya ce shi ya tafi ziyarar ma'aiki ko ya tafi ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba masallacin ya je ba, wanda wannan yana daga cikin saba sunna da kuma karkace tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala tamna'i nafsiki almu'arrisina min al-aqrabina aw al-ajnabi, ya ce kada ki hana kanki ga duk wanda zai neme ki, ma'ana duk wanda zai neme ta da alfasha da lalata, to kuma kada ta hana shi kanta, sawa'an ko makusancinta ne, dan uwanta ne, ko kuma wanda ma ba shi da alaka da ita. Aqrabina a nan ana nufin muharramanta kenan, babanta ne, da wanta ne, dan kaninta ne, ɗanta ne, duk wani wanda dai muharraminta ne, wanda ba wanda shari'a ta haramta ya aure ta, to shine al-ajnabi, kuma shine kuma wanda ma ba wannan ba. Ma'ana kaga nan duk ya halatta zina, zinan ma kuma da kowa, ba ma magana ake wai ta wai banda muharramai ba, kowa ma da kowa ma, kawai ma duk wanda ya ma neme ta kawai ta miƙa wuya. Yace falima za halalti li hadha al-gharibi wa sirti muharramatan lil abi, ya ce me yasa zaki halatta ga shi wancan bakon, kuma sannan kuma ki kasance ke din muharrama ce, haramun ce ga uba. Ma'ana yana magana ne kan cewa me yasa za a ce ita din haramun ce, me yasa za a ce ai ita din ta halatta ga wanda ba ga wanda yake bako, ba ta san shi ba, bai san ta ba, su da ma wata dangantaka, amma kuma a ce kuma ta haramta kuma ga babanta, kamar babanta shine kamar irin shefin kusanci da ita. Yake cewa alaysa al-ghirasu liman rabbahu wasaqahu fi zaman al-mujnibi, yake cewa shi shin ita shuka Ba ta wanda ya reni wannan shukar ba ne ba, ya kuma kula da wannan shukar ba, kuma sannan kuma ya shayar da wannan shukar lokacin da ake tsananin rashin ruwa. Ma'ana a nan yana nufin cewa kenan shi uba shi ya fi dacewa ya auri yarsa ko kuma ya mai lalata da ma yarsa sama da wanda yake ba uban ba. Saboda me yasa? Saboda shi uban shi ya sha wahala tun farko wajen ba samar da yar, sannan kuma wajen kula da ita, wajen ba ta abin da ya dace. To ko me yasa kuma za a ce mutum ba ya haka kuma a ce shi haramun ne, ba ta sama ce ba, ta wani bako ne wanda shi bai san, ba shi da alaka, ba dangin iya, ba dangin wannan, sannan kuma bai sha wahala, bai san wahalar komai ba. Wanda dama wannan ne addinin Majusawa. Majusa suna da wannan, suna halatta auren uba ya aure yarsa, ko kuma ko kuma dan uwa ya aure yar uwarsa wacce suke uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya ko ma uwa ɗaya uba ɗaya, duk suna da wannan. A cikin sarakunan su akwai waɗanda suka auri ƴan uwansu, akwai sarkin da ya auri yarsa, akwai sarkin da ya auri yar uwarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. So wannan duk dama addinin majusanci ne ya kuma wannan. Haka nan kuma yake cewa mal khamru illa kama is-sama'i halalan quddas fa quddasat min zahabi min mudhahabi min madhhabi. Yake cewa ita giya kuma ba komai bace ba face ruwa daga sama, kuma halal ce, kuma lalle kuwa ita din a bar girmama ce da kuma tsarkakewa a cikin mazhabar tasu. So wannan shine wasu baituka wanda wannan ko a nan zaka gane irin wannan aqida tasu ta wanda alqaramita din, wanda aqida ce kusan zaka iya kiranta kamar ta gurguzu ce. Za mu zo za mu yi magana akai insha Allah ta'ala. Shi wannan Ali ibn Fadl din ya mutu kusan yana shekara, ya mutu ne bisa guba da aka ce an saka mai shekara ta 303, kuma hakan sai ta sa kuma ya zamanto an samu fauda a cikin, an samu kamar irin hatsaniya da kuma rikici a cikin daular tasu. A ƙarshe dai daga baya dai wasu daga cikin mutane haka ne suka iya dai tasowa da 'yan garin da suka yi tawaye, suka yi bore, ƙarshe da har ma suka iya dai kawo dai ƙarshen wannan da'awa a nan yankin Yaman kenan. Bayan sun yaƙi sun karkashe su, sannan kuma sun kuma kama 'ya'yan shi wannan Ibn Fadl ɗin da mabiyansa, sun karkashe su gaba ɗaya, sun aika kawunan su zuwa Iraki. So wannan ita ce karamita a nan garin Yaman. Sashi na huɗu kuma daga cikin inda karamita suka bazu, suka yi rawarsu, suka yi abin da suka ga dama, shine yankin Al-Ahsa da Al-Bahrain. Al-Ahsa da Al-Bahrain a yau zaka iya cewa su ne nan ƙasa, nan gabashin Saudiya kenan, da kuma abin da ya shafi ƙasar Bahrain, duk nan yankin gaba ɗaya. A nan wurin sun kafa daula mai girma sosai, kuma wurin yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin inda suka kafa daula. Sun kafa daula ne a hannun wani mutumi da ake kiran shi da Abi Sa'id al-Janabi. Al-Hasan ibn Bahram, shi wannan sunan shi, shi wannan Abu Sa'id al-Janabi sunan shi Al-Hasan ibn Bahram. Al-Hasan ibn Bahram ya zo ya yi ƙarfi sosai, ya kuma tara mutanensa, ya kuma tara mutane. Kuma shi wannan Hassan ibn Bahram ɗin, Abu Sa'id al-Janabi, asalin karɓarsa da da'awar Ismailiya shine ya haɗu da Hamdan ibn Qurmut, ya kuma tasiranta da shi, sannan kuma sai ya tafi zuwa ga mai da'awa nan yankin ta, wato sai aka aika shi mai da'awa, sai Hamdan ya aika shi mai da'awa ta ɓangaren sa kenan zuwa ga yankin ƙasar Bahrain, wanda Bahrain a yau idan muka ce Bahrain ana nufin kudancin, ko kuma ka ce ƙasar Bahrain gaba ɗayanta da kuma gabashin ƙasar Saudiya, wanda a can ya je ya tara mutane sosai. Kuma wani mutumi da ake kiran shi da Abu Zakariya Tamatumi At-Tammami kusan ya taimake shi sosai wajen baza wannan da'awar. A ƙarshe shi ma dai haka da yayi ƙarfi, ya tara runduna, ya dinga kama garuruwa, yana kakkashe mutane, irin dai halin da yan ƙaramin mutane da dai kuka sani, har dai ta kai ta kawo ya iya kame garin Hajar, wanda Hajar shine nan kamar headquarter ta Bahrain kenan a wancan lokacin. Ya kama shi, ya kama wannan garin, kuma ya kuma lalata wannan garin, ya kuma kashe wanda ya rage daga wannan garin wanda bai ma iya guduwa ba. Daga baya kuma sai ya ɗauke headquarter tasa, shi sai kafa headquarter sa a garin Al-Ahsa, wanda yana ɗaya daga cikin garuruwan gabashin Saudiya, kuma akwai yana ɗaya daga cikin garuruwan da Shi'a suke da yawa a nan ƙasar Saudiya. Da ya kasance shi wannan, wa yake da suna, shi wannan Abu Sa'idul Janabi ɗin, Al-Hasan ibn Bahram kenan, ya kasance yana haɗa irin yara ƙananu wanda ya kamo a wurin yaƙin nasa da kuma fursunonin yaƙi, sai shiga yi musu training na hawa da kai da kuma yaƙi da kuma amfani da takobi da dai makamai ne. Sannan kuma yana kuma ware su ne, baya barin su su cakuɗa da ba wasu, har ya zamanto sun taso ba su san komai ba face yaƙi da kuma yaƙi ne. Ya yi amfani da su sosai wajen yaƙe-yaƙen, kuma sannan kuma ya ƙarasa ya kuma yi amfani da su akan abin da ya rage Na kame abin da ya rage na garin Bahrain, kuma ya yi ƙoƙarin ya ga ya shiga garin Oman, amma kuma bai nasara ba, ƙasar Oman kenan a yau. Daga nan kuma sai ya dawo ya zo ya tunkari abin da ya tunkari garin Basra, ya kuma firgita mutane, ya dai zamanto dai wani dai abin tsoro dai, wani dai gawurtacce wanda daga an kira sunansa kowa tsoron sai yake ji a wannan lokacin. Ƙarshe dai shi kansa al-Khalifa al-Mu'tadid a lokacin ya aiko mai da runduna mai girma, sai dai kuma shi wannan Abu Sa'id din Al-Hasan ibn Bahram ya iya cin nasara akan wannan rundunar, ya kuma kashe mafi aksarin sojojin wannan rundunar. Kaga kuwa dole zai ƙara tsoro, zai ƙara firgita mutane da kuma tsorata su, duk wanda ya ji su, duk wanda ya ji sunansu ma kaga sai wannan. Haka dai a ƙarshe dai ya ci gaba dai da kisa da kuma kwashe kayan mutane da sata da wannan. Har daga baya dai hadiminsa wani mai hidima ya kashe shi a cikin banɗaki. Wani abu ne ya faru tsakaninsu da shi, ya aka yi sai ya kashe shi a wurin wanka, ya kuma kashe kuma sannan kuma ba ma shi kaɗai ba, ta har da ma wasu majigajigan Ismailiya a shekara ta 301. Bayan mutuwar shi wannan wake da suna, bayan shi wannan Abu Sa'id al-Janabi din Al-Hasan ibn Bahram, sai ɗansa wanda shi ne babban ɗansa Sa'id, sai ya karɓi ragamar jagorancin Alkaramita din, inda nan kuma sai shiga kuma ƙoƙarin fitar da fursunonin musulmai waɗanda aka kama su da kuma mata da yara waɗanda aka kama su, wanda adadin su ya kai wajen mutum 30,000 da ya shiga sakin su. Sai dai kuma bai daɗe yana mulki ba suka tsige shi saboda irin ba shi da wani ƙarfi sosai, kuma sannan kuma sun ga kamar irin wannan ba wannan ɗinsu ba ne ba. Daga nan kuma sai zamanto sun musanya shi da ɗan uwansa wanda ake kiran shi da Sulaiman, wanda ake mai alkunya da Abu Tahir. Abu Tahir. Kuma a lokacin sa Karamita sun ƙara nishaɗi sosai, kuma sannan kuma sun aiwatar da wasu hare-hare masu hatsarin gaske, wanda a cikin wani hare-haren sun kashe mutane da dama. Daga cikin hare-haren da suka gabatar shine shekara ta 311 Abu Tahir ya shiga garin Basra, shi yana da runduna wajen mutum 2,700, inda nan suka shiga suka yi kisa, suka kashe mutane waɗanda bila adadin, babu a makin ga adadin su, saboda mutanen da suka kashe da yawa. Sun yi wajen kwana 18 babu abin da suke a wannan garin in banda kisa da kuma kwashe kaya da kuma kamo yara da mata. Haka dai suka dai tafi dai da su gaba ɗaya, wajen kwana 18 suka yi babu abin da suke sai kisa da kuma ta'addanci da kuma kwashe yara da mata da kuma dukiyoyi ana wannan ɗinsu. Shekara ta 312 kenan, shekara ta gaba kenan, nan ma kuma sai ya datsewa, ya tarewa mahajjata hanya, ya kuma ya amma bai kashe su ba, sai ya kwashe kawai sai ya kakkarɓe duk kayan guzurin su na abin da suka mallaka na abinci ne da kuma abin da suke da shi, kuma kawai sai ya bar su a cikin sahara ba tare da abinci ba ko ruwa, wani wanda da yawansu suka mutu sakamakon haka. Kun sa wancan lokacin za a tafiya, tunda tafiya ce akan raƙuma da kuma dawakai, kuma tafiya ce masu mai nisa, kaga dole ko kuma a cikin sahara, kaga dole sai kana da maguzuri, dole sai ka tawo da abinci da kuma abin sha, saboda ba ka ba mutum ba zai iya rayuwa ba. To shi kuma kawai da sai tare su, sai ya ƙwace duk wannan abin, ya kuma bar su kawai su salin, ba abinci, babu abin sha, babu abin hawa, wanda a sakamakon haka kaga da yawa duk suka mutu, kusa kamar irin mutuwar azaba kenan suka yi, har gwara ma a ce ma an kashe mutum kai tsaye kawai. Shekara ta 313 ya shiga garin Kufa, ya yi kwana 6 a garin Kufa, babu abin da yake sai kisa da irin da abin da dai a garin Basra, babu abin da yake sai kisa da kuma kwashe dukiyoyi da duk wani abin da yake da mai amfani ne, na kamar irin kayan abinci ko kayan amfani, duk dai wannan abin da kawai ya kwasa, sannan kuma ya kuma ɗauka ya kuma kai zuwa garinsa. Kuma ya sake dawo kuma shekara ta 314 ya sake aikata irin abin da ya aikata. Shekara ta 317 shi wannan Abu Tahir ɗin Al-Qurmuti ya yi kuma kamar irin wata babbar aika-aikarsa, inda nan ya zo ya haɗa wata runduna ya kuma darawa mahajjata a yawmut tarwiya. Yawmut tarwiya rana ta 8 kenan, lokacin rana ta ga watan Zulhijja, wanda a lokacin ya tarar da mahajjata ana nan garin Makka, ana shiri za a tafi nan Mina, wanda nan ya zo ya shiga ya auka musu da ya ƙwace musu dukiyarsu, ya halatta kisa, kawai kisa kisa ake musu a nan cikin haramin Makka din, a nan garin Makka, a nan cikin haramin Makka, wanda a cikin Makka din da kuma duwatsun Makka din da masallacin mai alfarma, magana da ake an kashe mutane sun fi wajen 30,000 ko 40 waɗanda aka kashe na mahajjata.
Ƙarshe ya fa ɗauki gawaki ya cika rijiyar Zamzam da waɗannan gawakin. Wasu kuma da yawa da aka bar su a nan inda suke ma nan ko binne su ma ba a yi ba, kawai haka da ya zo ya kisan, sai dai kawai kana shigowa gari kawai sai dai kawai dai kaga gawaki kawai akan hanya ne, akan titina ne, a cikin unguwanni ne, a cikin masallacin mai alfarma gaba ɗaya. Haka nan kuma ne kuma umarci da a tsige, a ɓantare Alhajarul Aswad, a kuma ɓalle ƙofar Ka'aba. Ya kuma ɗauki wannan ƙofar da kuma wannan Alhajarul Aswad ɗin, ya kuma tafi da wannan Alhajarul Aswad ɗin. To inda kuma a lokacin yana kisa ɗin kuma har ma yake ma faɗin wasu baituka, yana magana cewa Allah yana halitta, ni kuma ina kuma ƙarar da su. Haka wanda duk wanda zai nuna maka irin wannan ɗin, har ma wani ma daga cikin su ma yake ma faɗin ma cewa ina tsairu ɗin suke, ina ababilin suke, tunda kun san a cikin akwai kisa Abraha, cewa sanda Abraha ya zo rusa Ka'aba, Allah ya aiko mai da tairul ababil, tsuntsayen nan waɗanda suka zo suka halakar da shi. To su kuma sai suke irin izgili, suke cewa to inda gaske ne, to mu ina suke, ba mu gansu ba. Haka dai daga baya kuma shi ina ga da bayan ya gama kisan nasa, ya gama ta'addanci nasa, ya zo zai tafi, to sai shiga, sai yake rera wasu baituka, yake cewa law kana hadha baitu lillahi rabbuna la sabba alaina an-nar, la sabba alaina an-nar min fawqina sabba. Yake cewa da ce wannan ɗakin na ubangijin na Allah ne ubangijinmu, to kuma da kwatini ya zubo mana da ya kwararo mana da wuta kwararowa sosai. Yace li annana hajjajna hijjatan jahiliya mujaljalatan lam tubqi sharqan wala gharba. Yace saboda mu mun yi irin hajji ne na yan jahiliya, kamar yaƙi ne kenan. Yace wanda kuma wannan hajji mai girma mai girgiza, wacce bata bar gabas ba, bata bar kuma yamma ba. Wa anna tarakna baina Zamzamin wa Safa janaizu la tabghi siwa rabhaha rabba. Yake cewa kuma sannan kuma mun bar a tsakanin Zamzam da Safa, rijiyar Zamzam da Safa, mun bar gawaki wanda babu abin da suke buƙata face sai dai a tattare su, a harhaɗe su. Ma'ana kamar irin yana nuna kamar irin cewa ai irin inda ce da gaske ne, to da tuni wanda abubuwan da suka yi, wanda sun shiga sun yi kisa, sun yi barna, sun yi lalata, to kuma da ce da gaske ne, to da kwatini ai Allah ai ya zo musu da ba ruwa da wuta daga sama. Haka dai Abu Tahir dai ya dai ɗauki wannan dutsen ya je can gangaren nan inda yake, ya je gina wani gini, wani zagayen gini wanda ana kira, ya sa mai suna da Alku'aiba, inda can ya je gina zagayen ginin, sannan kuma ya zo ya saka abin da ya zo ya saka wani shi Alhajar al-Aswad din a jiki. Har yau kuma akwai ragowar wannan zagayen gini. Idan mutum ya shiga Google ya zo ya sa Qu'aiba, Alku'aiba, ko kuma ya sa kuma Ka'batul Qaramita, to zai ga hoton. Kwanaki na taɓa postin akai lokacin hajji ne, na kuma saka kuma hoton abun. Amma mutum idan ya shiga Google zai iya searching ya sa kawai Ka'batul Qaramita, zai ga hoton wannan Ka'bar. Har yanzu akwai ragowar ta. Daga baya kuma sai zamanto kuma ya shiga saɓani da Karamita. Daga ƙarshe kuma sai ya zo ya rasu da wani ciwo ana kiran shi da aljuduri, kamar ina ga da Hausa suna da Turanci suna kiran shi da chicken pox. Wannan ciwon ya rasu shekara ta 332. Shi wannan wajen shekara kusan 30 yana mulki, shi wannan Alhassan, wannan kanan, wannan shi Abu Tahir da. Bayan ya mutu sai zamanto kuma wa ya gaje shi shine ɗaya daga cikin 'yan uwansa, wanda shine shi wannan shine kusan Al-Hasan al-A'sam. Al-Hasan al-A'sam wanda shi ma al'amarinsa ya ƙarfi sosai, hatta kai ta kawo ya kama garin Dimashq, ya mallake garin Dimashq, wanda kuma garin Dimashq kuma kamar ita ce headquarter ta biyu a musulunci, shekara ta 360. Daga nan kuma sai ya tunkari kuma garin Masar. A lokacin suwaye hannun suwaye a Masar? Su ne daular Fatimiyya a lokacin, daular Fatimiyya. Ita Dimashq a wannan lokacin kusan kamar ma ta ma shiga hannun Ubaidiyya a lokacin, daular Ubaidiyya, su ne Fatimiyya nan, wanda dama kuma an san cewa akwai jakakkiya tsakanin Karamita da kuma Ismailiyya, al-Ubaidiyya ko al-Fatimiyya. Suka yaƙi sosai, sai dai kuma daga baya kuma aka zo aka ci nasara a kansa, aka kuma ya kuma koma nan inda yake nan Al-Ahsa din. Ana nan kuma sai Al-Hasan me ya gani, ko ya fara jin ko imani ne ya fara zo mai, ko kuma zuciyarsa ta fara canza ne, sai kuma kawai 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 sai shelanta da awarsa da kuma cewa kuma shi din yanzu ya shiga ƙarƙashin khilafar Bani Abbas, wanda kaga khilafa ce ta sunna, wanda a lokacin wannan zamanin khilafa kusan ta raba gida biyu: akwai khilafa ta sunna, akwai khilafa ta Shi'a. Khilafar sunna ita ce khilafar Bani Abbas, wanda duk wani ahli sunna za ka ƙarƙashin ta yake, kuma gare ta yake dangantuwa. To me gani hai wannan abun, to Allahu alam ne.
Daga baya dai sai ya zamanto su sun cire shi, su Karamita suka cire shi, suka ya zamanto jagororin nasu wasu guda biyu ne, wanda su ne Jafar da Ishaq, wanda suka ƙara faɗaɗa daular, amma kuma sai zamanto kuma an samu saɓani tsakanin su har ƙarshe wani sarki da ake kiran shi da Al-Asfaru Taghlibi ya ci nasara a kansu, ya kuma kawo kuma ƙarshen daular su. So ya wannan da haka kaga a taƙaice kenan, kaga waɗannan su ne kusan Karamita kenan a wannan zamanin. Ya zama to an kawo ƙarshen daular su, daga baya ma kuma ya zama to ma kamar ma sun maɓace ma, babu su gaba ɗaya. A nan kaga za mu iya gane cewa kenan Karamita sun kafa daulolinsu a Iraƙi, sun yi ƙarfi a Iraƙi sosai, da kuma Sham da kuma Yaman, sai kuma yankin Al-Ahsa da Al-Bahrain. Kuma abin da tarihi ya nuna, kamar irin babu kamar irin tansiki, babu kamar irin coordination tsakanin su, irin kamar irin ni zan yi kaza ko kuma ni zan kama nan, je ka kama can, irin kawai kowa irin aikin sa yake shi kadai, ba ruwansa da ɗayan ɓangaren. Ko da dai akwai alaka tsakanin su, akidin sa ɗaya, amma kuma kowa irin cin gashin kansa yake. Wannan shine kusan abin da aka iya isa game da su Alkaramita. So wannan ita ce ƙungiyar da ta balle daga wannan, kuma suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na zanadika waɗanda suka yi tashe, suka yi abubuwa a wancan lokacin. Za mu shiga aƙidin Ismailiya, wanda za mu ga aƙidinsu a gurguje insha Allah ta'ala. Ismailiya gaba ɗayansu kusan abin da yake haɗa su shine suna ganin cewa wajibi ne a samu limami mansusi, wato imami wanda zai kasance akwai nassi a kansa kan cewa shine wajibi a bishi, kuma daga zuriyar Muhammad ibn Ismail ko kuma Ismail ibn Ja'far. Kusan duk wannan shine ya haɗa su. Haka nan kuma shi Ismailiya kuma duk suna da aƙidar cewa nassi yana da zahiri, yana da batini. Zahirin ba shi ake nufi ba, batinin shi Allah yake nufi. Sannan kuma kusan Ismailiya kusan zaka iya cewa kusan musamman masu Karamita din kusan sun gina daular su ne akan kamar irin gurguzu, ma'ana kamar irin cewa komai na kowa ne, dukiya ce ko kuma abin da ya shafi mata ne, to na kowa ne. Domin suna cewa su sun yi bincike sun ga cewa dalilin da ya sa ake saɓani tsakanin mutane dalilai biyu ne, ko dai dukiya ko kuma mata. Ma'ana abin da yake haifar da saɓani da kuma rikici tsakanin mutane ko dai dukiya ne ko kuma mata. Hakan ta sa to kuma sai suke ganin cewa to kuma kawai solution da kawar da ƙiyayya da kuma gaba da rigingimu tsakanin mutane shine kuma kawai ai a ce dukiya ta kowa ce, mata ma na kowa ne, kowa yana da haƙƙi, duk macen da ya gani ya je ya auka mata ba tare da wani ya ji haushin sa ba kuma wannan. Haka nan ma dukiya kuma kowa yana da damar idan ya ga dukiyar da ta mai ya ɗauka ya amfani da ita. Wanda kusa zaka iya cewa wannan shine kuma asalin fikirar gurguzu, wanda daga baya har a ƙarni na 18 Karl Marx ya zo ya ƙara gyaggyara ta wannan. Me yasa zaka ga abin duk ɗaya ne? Saboda shaiɗanin da yake wahayi duk ɗaya ne. Shi yasa zaka ga duk yawanci duk wasu aƙidu da ake da su a yanzu, to zaka ga zai wahala a da ba a same su ba. Sai dai kawai dai me yake faruwa shine surar abin ne da kuma zubin tsarin abin shi ke canzawa. Saboda daman can shaiɗan ɗaya ne, shaiɗanin da yake yin wahayi yake samar da wani aƙidun ƙwaya ɗaya ne, daman shine Iblis. To shi yasa su ɗin suna da wani abin da suke kira da at-tashriq. Wato at-tashriq, yadda su Karamita suke wannan din at-tashriq shine mutum ya shiga wurin makocinsa ya je ya yi lalata da matarsa, makocin yana nan, daga nan kuma idan ya fito kuma sai ya mammare shi, sai ce mai tasabbar. To idan har ya iya haƙuri ya jure wannan, to kuma yana da wani matsayi mai kuma girma da daraja a wurin Allah wanda babu wanda zai iya kawo wannan matsayin. Kana ganin wannan kai ma ka san maguzanci da wannan. Haka nan kuma suna kuma da wani dare wanda suke kiran shi da Lailatul Ifada. Lailatul Ifada wanda mu mun san menene Lailatul Ifada, shine lokacin da mahajjata za su baro Arafa za su taho Mina, ko kuma lokacin za su taho Muzdalifa, ko kuma lokacin da mahajjata za su bar Muzdalifa su zo Mina, sanda za a yi za a wannan. Daga nan kuma sai a yi kuma tawaful ifada. To amma su auren su shi Lailatul Ifada shine za a haɗu, akwai wani dare da ake wayarwa, za a haɗu maza da mata, kawai kowa ya kama kawai wacce ta mai, kamar irin wani lalata ce haka ake, amma kuma bainar jama'a haka irin a fili haka, irin duk za zo duk za a haɗu mata da maza, kowa mata da maza, kowa irin a zo ana biki, a zo a cakuɗi, sannan kuma kowa ya kama wacce ta mai ya faɗa mata a dai wannan taron. So duk wanda zai nuna maka yadda suke su waɗannan su Karamita ɗin. Haka nan kuma su Karamita kuma kamar yadda muka faɗa, su suna soke, ba sa amfani da hukuncen-hukuncen musulunci kamar irin azumi da sallah da kuma sauran fara'id. Mun ga baitukan Ali ibn Fadl da ya faɗa akai, kuma sannan da wannan ne masu kama dinga ma jan mutane, saboda su mutane da musamman ma jahilai da kuma irin kauyawa, da can addinin bai wannan ɗinsu ba da to kuma daga wani ya zo ya ce musu kawai shikenan komai halal ne, sannan ko babu azumi, babu zakka akan ko ba sallah, ba komai, to kuma sai kaga sun samu mutane da yawa. To shi yasa zaka ga yawanci babu irin wasu irin wayoyu, wasu masu hankali, wasu waɗanda suke da tunani suka bi su.
Saboda kawai da irin masu irin son holewa ne da kuma irin wasu masu son irin holewa ko kuma wasu irin waɗanda irin suna can ƙasa suna son samu ɗaukaka, duk su ne suka ma bi su. Haka suna ta'awilul batini, shine batini shine kamar abin da na faɗa, fassarar nassi, kamar azumi suna fassara shi da cewa mutum ya kame daga bayyana sirri. Hakanan al-ba'th kuma a wurin wato kamar tashi ranar alkiyama kenan, wannan suna fassara shi zuwa ga shiriya, mutum ya samu shiriya zuwa ga mazhabarsu. Hakanan suna da saka junansu haraji, harajin da za ga mai nauyi ne, saboda wannan harajin da shi ake amfani duk a ta wannan ta'addanci, sannan kuma a zo a haɗa shi, sai kuma a zo a ce an raba shi. Suna kuma ganin aƙidar cewa kuma akwai alloli guda biyu, wanda kusan duk su ne da irin da aƙidin majusa wanda muka yi wannan. Sannan kuma suna kuma ganin kuma cewa kuma addinai da a'imma da kuma akhlaq kusan duk bata ne, duk babu wannan. Haka ne. So kusan dai wanda dai ya gani mazhabas dai zai gani cewa da kusan kamar wani mixing ne tsakanin abin da ya shafi majusanci. Hakanan kuma suna kuma da alaka da wasu mabadi na khawarij na kamar irin wannan yaƙe-yaƙen da kuma zubar da jini. Sannan kuma suna kuma da abin da ya shafi irin wasu aƙidu na ma Yahuda da kuma Nasara. Wannan kusan wasu abubuwa kenan game da Alkaramita. Su ko sauran Ismailiyya suna ganin cewa wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, to kuma don haka to kuma ya mutu kuma a wuyansa babu wata bai'a, to kuma ya yi mutuwa irin ta ma jahiliya. Hakanan kuma su a wurinsu isma ita ce mutum shine imami, ba tana nufin cewa wai kada mutum wai aikata sabo ba ko kuma kuskure. Bal ta wuce nan fiye da yadda ake zato. Gani ake ko wani ko mutum ya dan gafala, ko imami ya ma dan gafala, ko kuma ya ma dan rafka, duk wani abu dai wanda dai zai nuna cewa kawai dai kusan kamar wata siffa ce ta Allah kawai ake ba imamin nasu. Haka nan kuma suna kuma ganin cewa suna kuma inkarin dukkanin siffofin Allah gaba ɗaya. Ba su yarda da siffofin Allah ba, tunda galibin aƙidunsu asalin su aƙidu ne daga falasifa. Falasifa kuma suna musanta siffofin Allah har da ma sunayensa. Domin a tunaninsu shine Allah kamar irin ya wuce hankali, ballantana har amma iya ba shi wata siffa. Shi yasa su a wurinsu zaka ji suna cewa Allah shi ba mawjud, shi ba wai samammai ba ne ba, kuma babu ba ne ba. Haka nan kuma shi ba masani ba ne ba, ba kuma jahili ba ne ba, ba kuma mai gani ba ne ba, ba kuma mara gani ba ne ba. Wasu sai abubuwa ne za ka dai sai ka rasa gane kan abu. Haka nan kuma ba sa yin sallah a masallatan musulmai. Amma tan za mu zo magana akan Buhara da Aga Khaniya kenan a yau. Haka nan kuma za a gansu kuma ba sa zuwa hajji kamar yadda sauran musulmai suke zuwa hajji. Su hajji a kawai dai sukan je hajji ne saboda suna ganin cewa ita Ka'aba kamar wani symbol ne, wani tambari ne na shi imamin nasu. Ba wai kaga musulmi yana zuwa hajji ne saboda rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, Allah ya farlanta ga shiga shiga, kowa dai ya san wannan abu, amma su kawai suna zuwa ne saboda wannan. Haka ne. Sannan kuma kamar yadda na faɗa kusan duk haka suke, su suna ganin cewa Allah bai halicci duniya kai tsaye ba, bal ya halicci wani abin da suke kira ne da al'aqlul kulli. Shi al'aqlul kulli din shine kusan kamar irin ya zo ya halicci duniya, wanda shi suna kiran shi da al-hijab. Shi wannan al'aqlul kulli din shi ya shiga cikin jikin mutum, wanda wannan mutumin shine annabi da kuma sauran a'immatul masturin. Don haka su dole ne idan aka samu suna ganin cewa dole akwai natiq, akwai asas. Shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine natiq, Aliyu kuma shine kuma asas wanda yake fassara abin da manzo Allah ya faɗa. Ma'ana ka kenan kamar irin annababi aka turo kenan, akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda shine an-natiqu, akwai kuma al-asas wanda shine Aliyu. Cewa suke kowane annabi yana da natiq, yana da asas, ko kuma su ce summit, suna kiran abin da summit wani lokacin. To haka nan kuma kamar sauran ƙungiyoyin batiniya suna da aƙidar al-hulul. Al-hulul cewa Allah yana shiga jikin wani, suna ganin cewa Allah kamar ya shiga jikin ɗaya daga cikin limamansu, kuma kamar yadda suke gani cewa Allah ya shiga ɗaya da jikin Muhammad ibn Ismail. Haka nan kuma kamar sauran kuma ƙungiyoyin batiniya su ma suna da aƙidar abin da ake kira da tanasukhul arwah, cewa idan mutum ya mutu ransa zai sake dawowa jikin wani mutumi daban, iya aikinsa iya kuma kyan rayuwar da ran nasa zai samu idan ya dawo, idan ya sake dawowa. Galibi duk wanda yake da matsala da lahira ko wanda bai imani da lahira ba, to zaka ga yana da aqidar tanasukhul arwah.
Su Ismailiya ba su imani da lahira ba, ba su imani da ranar da lahira ba, ba su imani da lahira ba, ballantana a zuwa maganar aljanna ko wuta ko sakamako ko hisabi ko wani abu. To shi yasa suke da wannan aqidar. Da haka kaga kenan su a wannan aqidar tasu akwai ita al-hulul, ita wannan babu ya za ta sa mutum ya zama Allah, tunda an ce Allah ya shiga jikin mutum, kaga mutum ya zama shine Allah kawai. Haka nan kuma ita at-tanasukh, tanasukhul arwah, to kaga wannan kuma babu ya kuma wannan kuma tana nufin inkarin ranar alkiyama ke, tunda idan mutum ya mutu ransa zai idan duk sanda mutum ya mutu ransa zai sake koma jikin wani, to kaga kenan kawai haka duniya za ta kewayawa, ba maganar wani alkiyama ko wani abu. Shi'atul al-Buhara, wanda su ne ɓangare na al-Musta'liya da muka yi magana a kansu, su kusan in za su yi hajji, game da hajjinsu shine yawanci suna gabatar da hajjinsu ne da kwana 1 ko kwana 2. Ma'ana idan yau ya kasance yau ne ake tsayo, idan irin musulmai gobe ne za su yi tsayuwa a Arafa, to su a yau ne suke tsayuwa a Arafat tasu. Haka dai su duk inda haka suke, wani hajjin nasu wani daban-daban suke hajjin nasu. Sai ko har yanzu suna yi, tunda mai bi ba sai ko gwamnati za ta bar su su yi. Haka nan in za su yi sallah, alƙiblar su inda suke kalla alƙiblar tasu, ko kuma ka ce kafin ma a zuwa batun alƙiblar sallah, su sallah a gare su a wurin su, su albuhara din wajiba ce a kansu a iya kwana 10 ga watan Almuharram kawai. Ma'ana kwana 10 farko ga watan Almuharram nan ne sallah take wajaba a kansu. Kuma za su yi sallah kuma ba sa sallah a masallaci ko a wani wuri, kamar yadda muka faɗa, ba su da wasu masallatai, kawai wani wuri ne wanda suke haɗuwa, suke kiran shi da Jami'u Khana. A nan suke haɗuwa suke yin sallar tasu. In kuma za su yi sallah ba wai Ka'aba suke kalla ba, a'a, suna kallon wani kabarin da'iya ɗinsu ne, da'i alhadi wal khamsin, da'i mai musu da'awa, kamar irin jagoran su kenan, tunda su a wurin su a imma ɗinsu har yanzu suna daurin sitir, ba san su, suna ɓoye. Amma dai adda'i al-mutlaq shine kamar irin wakilin sa kenan wanda shi yake gudanar da al'amarin su. To da'iya na 51 shi ake kallon kabarinsa, kabarin nasa yana nan Mumbai a nan India. Tun za su yi sallah a kwanaki 10 farkon nan shi kabarin su suke kalla, sauran kuma kwanakin kuma wannan ba wajibi ba ne su yi sallah ba. Kuma duk wata ibada idan za su yi dole sai sun nemi izini, sai sun nemi izinin a'imma ɗinsu, shi wannan da'iya ɗin wanda in ya ba da izini to kuma kaga shi kenan. Haka nan su kusan zaka iya cewa su wannan albuhara ɗin kusan su abin nasu yana da yawa sosai. Kusan zaka iya cewa komai nasa hajji wannan ne, kuɗi ne ake biya, kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne. Duk wani motsi idan mutum zai yi to kuma sai ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi. Su akwai wani haraji ma wanda ma suke bayarwa, suke ko idan mace irin idan ya kasance kamar irin ma tana ma ɗauke da ciki, idan tana ɗauke da ciki to kuma akwai harajin da za ta biya. In kuma ta haifi cikin nan da ransa to shi ma akwai harajin da za ta biya. In kuma cikin ya mutu to shi ma akwai harajin da mutum zai biya. Hakanan kuma bayan nan suna da abin da ya shafi wannan. Hakanan kuma idan shi kansa yaron ya girma shi ma akwai harajin da za a biya. Wa za a biya? Su ne wannan du'at, wannan da'iya din za a biya. Hakanan kuma gawa idan mutum ya zo ya mutu to gawarsa to shi ma akwai harajin da za a biya, domin da wannan harajin ne za a iya buga sakkul ghufran, wato kamar irin wata takarda ce wacce take nuna an gafarta mutum. Kuma haka nan kuma za kuma a kuma liƙa mai wannan takardar a jikin ƙirjinsa da kuma binne shi da wannan da wannan ɗin. Haka nan kuma sallar idi ma idan ma mutum ma zai yi to kuma wajibi ne to kuma sai ya sayi tiket. Akwai wani tiket wanda suke sayarwa wanda kuma dole sai mutum ya siya. Kuma wannan tiket ɗin kuma iya kusancin ka ga limami, iya kuma tsadar tiket ɗinka. Kaga sahun farko ba ɗaya yake da sahu na biyu ba, sahu na biyu ba ɗaya yake da ma sahu na uku ba. Na haka sahun farko wanda mutum zai kasance bayan shugaban, bayan da'il mutlaq wanda shine a yanzu Muhammad Burhanuddin, kusan ana magana cewa kusan rubiya 1000 ne. Na biyu kuma sahu na biyu kuma shine ko rubiya 800, haka haka dai. Da dai wannan kusan dai ka dai ga cewa dai kawai sha'ani ne na harkar abin da ya shafi kuɗi da kuma makamancin haka. Su waɗannan su ne albuhara kenan. Akwai al'aga khaniya wanda muka faɗa, wanda muka yi magana kansu, su ne nizariya kenan a wancan lokacin ko hashashiyin. Akwai wani wanda yake jawabi yake faɗan wani Ashik Hussein, shine shugaban kwamitin abin da ya shafi al'amuran addini na Karim Aga Khan, wanda shine shugabansa na yau kenan. A cikin wani jawabin da ya faɗi cewa su ba su alwala Sannan kuma ba sa, saboda su alwala abin da take nufi a wurin su alwala shine kawai tsarkin zuciya. Idan kana da tsarkin zuciya to kuma ka san kuma to shikenan, to kuma kai mai tsarki ne. Haka nan kuma ba sa sallah, afwan, ba sa wannan, ba sa azumi, ba sa azumi. Azumin su kawai awa 3 ne kawai daga ƙarfe 10 shikenan mutum ya karya. Kuma daga nan to ko mutum kuma zai iya kuma ci da sha. Kuma sannan kuma ba sa ba da zakka, kuma sannan kuma ba sa hajji. Saboda me yasa? Saboda su a wurin su hajjin su shine ya isa kawai ganin imami kadai ma ya ma ishe kama, ba sai ka je hajji ba, shi kamar yadda shi wannan din yake faɗa. Sannan kuma suna kuma ganin cewa sannan kuma afwan, azumin ma da ma suke mai ma ba sa yin sa a watan Ramadan. Suna yin shi azumin ne suna yin sa ne ranar Juma'a a farkon kowane wata. Kuma shi ma kuma ba dole ba ne ba, wanda ya ga dama ne yayi haka dai. Sannan kuma bayan nan kuma suna akwai kuɗaɗe wanda su ma ɗin suna bayarwa. Suna ganin cewa idan akwai wata kalma, akwai ismullah al'azam, wanda idan mutum yana so ya koya domin ya yi ibada da ita a ƙarshen dare, to zai biya rubiya 75 ne. Rubiya kuɗin Indiya kenan ko da kuma kuɗin Pakistan. Haka nan kuma idan kuma yana kuma so, idan kuma mutum kuma yana so a yafe mai ibadar shekara 5, ma'ana yin shekara 5 ba sai ya ibada ba, to zai biya rubiya 500 ne. In kuma ibadar shekara 12 yake so a yafe mai ba sai ba, to zai biya rubiya 1200. In kuma yana so kuma a kuma yafe mai ibadar gaba ɗaya shekarar ne ma ba sai ya ibada ba kwata-kwata, to zai biya rubiya 5000 ne. Kuma sannan zai wannan ne. Haka nan kuma suna da in kuma mutum kuma yana kuma so kuma ya kuma kaucewa azaba gaba ɗaya, to kuma zai biya kuma rubiya 7000 ne. Wannan afwan, zai biya rubiya 25,000 bayan ya biya rubiya 7000 wajen ladan domin ya ma iya ganin imamin nasu. Zaka dai ka dai ga cewa dai kawai dai harkar ta koma kasuwanci gaba ɗaya. Shi kansa shi wannan Al'aga Khan yana ɗaya daga cikin zuriyarsa, tana ɗaya daga cikin masu kuɗi a duniya. Akwai sanda aka auna shi 1937, an auna shi da gold a nan Mumbai, ma'ana shine ya zauna a kan sikeli, shi ya zauna a kuma saka kuma gold a ɗayan ɓangaren. Haka za a zo za a ta saka gold ɗin har sai wannan gold ɗin ya rinjaye shi, yana rinjaye sa, to wannan gold ɗin nasa ne. Haka ake. An yi wannan a 1937 a nan Mumbai, haka a nan Mumbai, haka nan kuma an zo an yi irin abin again a dai wannan shekara a nan Nairobi. Haka nan 1946 shi ma nan an auna Al'aga Khan da diamond a nan Darussalam, wato nan Tanzania kenan. So kusan harka ce, kusan zaka ga cewa kusan kaba harka ce ta kasuwanci da kuma kawai kuma neman kuɗi da kuma wannan. Sannan kuma su wannan Al'aga Khan kuma suna kuma ganin cewa shi Al'aga Khan din wata sura ce ta Ubangiji. Shi yasa ko a shahadar su ma, kamar yadda shi wannan din yake faɗa cewa shahadar su ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu anna aliyan huwa Allah. To Aliyu, to kuma kaga zuriyarsa, to kuma su ne wannan, su ne zuriyar, su ne su Al'aga Khan din. To kaga su ma din kusan ma duk alloli ne gaba ɗaya, duk alloli ne gaba ɗaya. Wannan su ne kusan wasu daga cikin aƙidu na al-Ismailiya, wanda zaka ga aƙidu ne kusan waɗanda ba su ma da alaƙa da musulunci. Shi yasa su kansu su ma Shi'a Ithna a shari'a suke kafirta su, ba sa ɗaukar su a matsayin musulmai, saboda guluwin nasu ya wuce yadda ake ganin, ya wuce iyaka fiye da yadda ake zato. Ismailiya sun yi abubuwa sosai a tarihi, sun yi ta'addanci, sun yi wannan wanda mun faɗi wasu daga cikin irin wannan kashe-kashen da suka dinga yi da kuma shiga harami da kashe mahajjata da kuma sace alhajar al-aswad. Amma akwai wasu abubuwa da suka yi. Na farko shine sun yi ƙoƙari su ga cewa sun sace gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin khilafar al-Hakim bi amrillah al-Fatimi. Al-Hakim bi amrillah mun faɗe shi a cikin sarakunan daular Ubaidiyya, yana ɗaya daga cikin sarakuna waɗanda mun yi magana a kansa a wancan lokacin, kuma za mu sake magana a kansa a zamanin idan muka zo magana akan durus. To shi wannan sarki a lokacinsa ne aka yi ƙoƙari a ga cewa an sato gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dawo da ita nan Masar daga garin Madina, sai dai kuma ba su yi nasara ba, domin a lokacin ba su yi nasara ba. A lokacin ana magana cewa irin sun zo har sun ma zuwa za su ma dan a lokacin Makka da Madina tana hannunsu, dan sun yi ƙarfin da har Makka da Madina ma duk ma tana hannunsu gaba ɗaya a wannan lokacin. Kwamandan su a lokacin ya shigo kuma ya zo zai cire, mutane suka dinga bashi shawara kada ya yi, shi kuma ya dage sai ya yi. Kawai da daddare ya je za su cire, to kuma sai irin wata iska mai ƙarfi sai ta wannan garin ya baƙiƙirin.
To hakan kuma sai ta sa kuma sai suka tsorata, suka firgita, kuma kawai sai suka fasa. Haka nan kuma sun sake kuma gwadawa, sun sake gwada shekara ta 224 zuwa shekara ta 544, wanda a lokacin suka ma ya sake ƙoƙarin cewa kuma lalle sai sun kwashe, sai sun sake sace gawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kai ta can nan Alkahira din, inda ya aiko wasu mazaje wajen mutum 40 domin su je su aikata wannan aikin. Ƙarshe suka shiga nan, suka kafa kamar irin mai zance damun dai, suka dinga tona wani rami daga nesa, wani rami ne haka dai, domin wanda kai tsaye zai kai su zuwa ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma suna cikin yi kuma sai wannan abu kuma sai ya ruguje gaba ɗaya, kabarin shi wannan ramin nasu ya ma ruguje gaba ɗaya, ya zamanto duk sun mutu a ciki gaba ɗaya. Daga cikin ta'addancin da suka yi, sun kashe, akwai wani malami Abubakar Nabulsi, wanda ɗaya daga cikin malamai ne, wani ɗaya daga cikin sarakunan su Al-Mu'izzu Lidinillah, wanda ya shiga garin Masar, mu yi magana a kansa. A lokacin shi ya kama shi ya kuma feɗe shi, ma'ana fiɗa kamar yadda ake feɗe rago, to haka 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 yasa aka feɗe shi. Mai Yahudan da yake kan fiɗar, bayan abin ya bashi tausayi kuma kawai sai ya kashe shi, sai ya caka mai wuka a cikin zuciyarsa domin ya mutu ya huta. Kaga bai Yahuda ya ji tausayi, amma kuma shi wancan ma bai ma ji tausayin komai ba. Haka nan kuma yan Ismailiya al-Hashashiya ko kuma Nizariya, ko wanda su ne ake kira da al-Aga Khaniya, kamar yadda muka faɗa, sun shahara da ma kisan gilla, ya zamanto ma kamar wasu haya kilas ne ana ɗaukar su haya. Duk wani sarki idan yana rigima da wani dan wansa sarki kuma kawai kuma sai ya je sai ya biya kuɗi kuma sai a kashe wancan ɗan, wanda ta dalilin sunan su ne ma aka ma samu kalmar assassination, aka samu kalmar assassin da dai wannan. To sun kashe mutane da yawa, malamai ne, malaman Ahlus sunna ne, a'a sarakuna ne, wazirai ne, wasu dai mutane dai masu amfani, masu nauyi a cikin al'umma, wanda kashe waɗannan mutanen shi ya ƙara bawa salibiyin dama lokacin da suka zo suka iya mamaye ƙasashen musulmai a hurubus salibiya da aka yi, hamlar salibiyar ula, suka iya mamaye ƙasashen musulmai ba tare da wata wahala ba. Abinda suka yi, ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe, sun kashe wazirin daular Salajika, Nizamul Mulk, yana ɗaya daga cikin wuzara'un daular Salajika, daula ce ta sunna a lokacin, su ne kusan suka kawo ƙarshen daular Buwaihiya, ɗaya daga cikin daula ta Shi'a. Kuma ya himmatu sosai shi wannan wazirin wajen yaƙar aƙidu na Shi'a na Batiniya, domin a wancan lokacin aƙidar Shi'a Batiniya, musamman ma Ismailiya, ta bazu sosai a wannan lokacin, ƙarni na huɗu, ƙarni na uku, kamar yadda na faɗa. To sai zamanto kuma ko da ka ci su nasara a siyasance, to amma a ɓangaren addinance da kuma aƙidance da kuma ta ɓangaren da'awa har yanzu akwai sauran ka, domin in ka ci nasara a siyasa kuma ba tare da ka iya juya wannan nasara ta zama to nasara ce ta ɓangaren addini da kuma da'awa ba, to kuma zai zama to kuma kamar aikin banza kai, domin waɗannan mutanen za su iya motsa kuma su zo su kawar da gwamnatin da aka kafa. To hakan sai ta sa kuma sai shiga kuma ƙoƙarin kafa makarantu waɗanda su ne ake kiransu a wancan lokacin ake kiransu da almadarisun nizamiyya, nisbatan ilaihi, shi nisba gare shi, shi Nizamul Mulk din. To a lokacin ya kafa waɗannan makarantun da dama, wanda waɗannan makarantun a gefe guda sun yaƙi batiniya, amma kuma gefe guda kuma su ne kuma dalilin da yasa mazhabar Shafi'iyya da kuma mazhabar Asha'ira ta ɓangaren aƙida ta yaɗu a cikin ƙasashen musulmai. Kuma Al-Ghazali ya karantar a wannan makarantar tasa, haka nan irin su Al-Juwaini, Imam Al-Juwaini, Imam Al-Haramain, shi ma ya karantar a cikin wannan makarantar tasa, haka nan akwai irin su Al-Qushairi da makamancin su. To shi wannan Nizamul Mulk din yayi ƙoƙari sosai wajen wannan. A ƙarshe dai haka ne shekara ta 485 suka kashe shi, yayin da wani ya zo wurinsa a matsayin wani mai neman taimako, yana karɓar cikin azumi ne ma, cikin azumi kawai ya zo a wannan ɗinsa dama, yana zuwa dab da shi kuma kawai kuma sai ya buga mai wuka, wanda a lokacin ya nan take ya mutu. Kuma wanda aikin wani yaro ne, ɗan ƙaramin yaro ne, tunda suna irin wannan training, suna irin trainer yara, sai kaga yaro ya taso kusan kamar irin an goge kwakwalwarsa. Ƙarshe ma aka kashe yaron a nan wurin take. Haka nan kuma sun kakkashe wanda dalilin haka ne kuma sai ya zamanto kuma malamai, musamman ma irin shugabanni da kuma jagorori, kuma sai zamanto kuma suna kusa kuma kamar irin riga irin silke haka, wacce kusan kamar irin za ta kare su daga irin waɗannan sarar ko kuma waɗannan cika wukar da suke. Shekara ta 493 sun kashe shugaban 'yan sanda Bilkabid Ibn Sarmad, shugaban 'yan sandan Asbahan. Asbahan gari ne yanzu yana nan a nan Iran, suka kashe shi, kuma ya kasance yana da tsanani sosai a kansu. Hakanan kuma sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kashe. Hakanan kuma shekara ta wannan, har ma malamai da masu azima sun tunkara shekara ta 496.
Sun kashe wani shahararren mai wa'azi ana kiran shi da Abul Muzaffar Ibn al-Khadanji, yana nan dan rai ne. Suka zo suka kashe shi bayan ya gama wa'azi. A lokacin ya gama wa'azin sa kenan, ya sauka daga kan kujerar darasi, kawai suka hau kansa suka kashe shi. Haka nan kuma sun zo sun kashe wani malami ana kiran shi da Abu Ja'far al-Mashat, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya ne, nan ma shi ma suka kashe shi kamar yadda suka kashe malamin sa, shi ma kuma ɗan garin Rai ne. Haka nan akwai alƙalai waɗanda suka kashe a lokacin. Sun kashe wani alƙali Abul Ala ibn Sa'id ibn Ahmad ibn Muhammad an-Naisaburi, shi ma nan yana masallaci aka zo suka zo suka farmai suka kashe shi. Haka dai sun kakkashe mutane da yawa. Sun kuma yi kuma ƙoƙari kuma su ga cewa ma Salahuddin al-Ayyubi ma shi ma kusan shi ma sai sau biyu suna gwada kashe shi, amma kuma Allah ya kuma ba su samu nasara ba. Karan farko shine shekara ta 270 sun gwada ba su yi nasara ba. Karo na biyu kuma lokacin da ma kuma suka sake kuma gwada da ma kuma ba su yi nasara ba. Sun yi ta'addanci sosai, sun yi ta'addanci sosai ba kaɗan ba su waɗannan Ismailiya ɗin. Ismailiya a yau, a ina suke a yau? Ismailiya a inda suke a yau kusan za ka iya cewa a wannan zamanin ne karamita dai babu su yanzu, sun ɓace, babu su yanzu, sun ɓace. Karamita, domin karamita a zamanin sa a lokacin sun kama tsibirin Laraba, wanda shine ya haɗa ƙasashen Gulf kenan a yau da Yaman, sannan kuma sun kuma kama ƙasar Sham, garin Sham, sannan kuma sun kuma kama Iraki da kuma wasu garuruwa na Mawara an Nahar, irin wuraren su Tantan ɗin na a yau kenan. Fatimiyin kuma su ne Ubaidiyun kenan, su kuma sun kama tun daga abin da ya shafi arewacin Afirka har zuwa Masar, har ma yankin Sham. Haka ne. Haka nan wanda kaga a lokacin da sun yi ƙarfi sosai. A yau wanda suke muke da su a yau su ne al'aga Khaniya da kuma al-Buhara. Ismailiya al'aga Khaniya da kuma al-Buhara, sai kuma Ismailiya al-Makarima. Mun faɗi cewa al'aga Khaniya su ne Nizariya, su ne Hashashi, su kuma al-Buhara kuma su ne al-Mustaliya. Ita al-Mustaliya din shine muka ce ta kasu gida biyu, akwai al-Buhara, akwai kuma al-Makarima, su ne waɗanda suke nan wannan kenan. Al'aga Khaniya a yau suna zaune ne a nan Nairobi. Nairobi gari ne yana nan yanzu haka a nan Nairobi a nan Kenya kenan, da kuma Darussalam a nan Tanzania da su Zanzibar. Haka nan kuma da Madagascar da kuma Congo da kuma India da Pakistan da kuma Suriya, duk akwai su a nan wurin. Amma kuma kusan headquarter tasu ita ce Karachi. Albuhara kuma suna zaune a nan, suna zama a nan Yaman da kuma India da kuma irin garuruwa haka waɗanda irin suke da kusa da dai waɗannan garuruwan. Suna kuma yawan kasuwanci, za ka iya ganin su a nan ƙasashen Khalij irin Imarat, akwai su da yawa a nan wurin. Haka nan kuma akwai Nizariya, akwai Ismailiya Nizariya waɗanda suke zaune a nan yankin, a nan wannan, a nan Sham. Su waɗannan suna zaune a nan Sham, su ne a nan Salamiya kenan da kuma wasu garuruwa a nan. Akwai wasu ma a nan Iran. Haka nan kuma Makarima kuma suna kuma zaune a nan Yaman da kuma garin Najran wanda yake nan kudancin ƙasar Saudiya. Wannan shine inda Ismailiya suke a yau. Ba su da yawa gaskiya, a da sun yi ƙarfi sosai, kusan da sun mafi Shi'a Ithna Ashariya ƙarfi, amma daga baya kuma tun daga ƙarni na biyar na shida ya zamanto kuma a lokacin ƙarfin su ya gaza, ya zamanto yanzu ma kusan ma sai dai kawai ma idan mutum yana ma dan bibiya ne ma zai ma gansu, amma dai ba su da wani tasiri sosai yanzu a duniya, ba su kuma da ƙarfi. Da wannan zamu ce mun zo ƙarshen magana akan Ismailiya, sai kuma zama na gaba insha Allah ta'ala za mu zo magana akan ƙungiya ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.